Bayan Allah, kowa ya ga yanayi da ake ciki na har yanzu rashin ruwa. Allah bai sauka mana damuna ba har yanzu. Amma kaɗan ne a cikin muka hankalta, kaɗan ne muka gano matsalar. Matsalar fa ita ce saɓonmu ne. Ba wani maganar yanayi da sauransu. Hukumar kula da yanayi ta ce za a sami jinkirin dogarin ruwa, ko kuma hukumomin yanayi na duniya sun ce ai kaza canjin yanayi ne. Wallahi ka kiyaye wannan tunanin. Ba wani abu illa kawai wallahi laifuffukanmu. Laifuffukanmu ne kaɗai. Duk in kaga Allah, inna la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane wani yanayi, baya musu canjin yanayi sai sun canza yanayin tsarin munsa. Me ba mu canza ba yanzu? Waye ba waye ba wajen saɓawa Allah, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu. To da haka farko abin da ake a roƙon ruwa, istighfari ake yi. Shi ne hanya farko ta roƙon ruwa. Kowa ije ya tubar wa Allah tsakaninsa da Allah. Ma'ana abin nan guda biyu, mutum i gyara alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala, zahiran wa baɗinan, ɓoye da bayyane. Ka zo ka gyara alaƙarka da mu'amala wanda kake mu'amala da su. Farkon wanda kake mu'amala da shi iyalanka, daga nan tafi kuma har inda kake aikinka. Duk wani hulɗa ta haɗa ka da shi, to ka gyara mu'amalarka da shi. To wannan shi ne hanyar farko na muna so mu samu ruwa. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi Ar-Rahmani ne, Al-Latif ne, Al-Wahhab ne, Al-Karim ne, kai iya iyawarka. Amma tsakaninka da al'umma nan gaba ɗaya za ka yi. Kar ka ce bara ka yi 70 cikin 100. Gaba ɗaya za ka yi 100 bisa 100, ka gyara mu'amala tsakaninsu. Ba laifi Allah tunda shi Ar-Rahmani ne, in kaga za ka iya tararsa da 70 cikin 100, to ka tare shi, shi ba laifi zai iya karɓa. Tunda Ar-Rahmani ne shi, amma ɗan adam sai dai 100 bisa 100. Abu na gaba, ana roƙon ruwa ta hanyar addu'o'i. Kowa ɗaiɗaiku mai ta addu'o'i. Ya ta addu'o'i. Sallah kai, wani abin kirki kai, ai ta yi, ai ta sadaka, duk dan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ruwa. Wanda ya san bai ba da zakkarsa ba ta kuɗi ko ta amfanin gona, yana daga cikin abin da zai sababa mana ba da ruwa, ije i bayar. Sannan wanda ya bayar ya yawaita sadaka. Allah ya hore maka mai yawa ko kaɗan, ka riƙa yawaita sadaka. Allah zai shi ma hanya ce kaɗan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, da rahmarsa na samun ruwa. Da addu'o'i bayan an yi sallah ko an yi wani abin kirki, ko haka kawai ma, ko a ɗaiɗaikun sa ya dage da addu'a. Allah ka shayar da mu, Allah ka ba mu ruwa. Hanya ta uku ita ce ta fita sallah, a je masallacin idi ai sallah ta roƙon ruwa, wacce ita ce muke fatan Allah ya sa mun samu ruwa, haka muke fata insha Allah tabaraka wa ta'ala shikenan. In ko ba a samu ba, ba ma fata, to gobe kowa isa ne za mu fita roƙon ruwa masallacin idi. Ban dai san lokaci amma ba zai wuce 8:30 ba. Hanya ta uku ita ce lokacin da ake kuɗuba a yi roƙon ruwa, wanda ita za mu yanzu, da fatan Allah ya sa daga ita ma Allah ya shayar da mu. Waɗannan hanyoyi da na lissafa mana duk sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen hanyar roƙon ruwa. Ita za mu yanzu, za mu ɗaga hannunmu mu roƙi ruwa, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya shayar da mu bi rahmatihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka al-mayyit. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka al-mayyit bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina gaisan hani'an mari'a bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma asqi ibadaka, Allahumma asqi ibadaka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Summa qumu ila salatikum yarhamukumullah.